Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba sai kaga abin da Allah zai yi ga ƙasar nan. Duk wani munafuki, wani azzalimi, wallahi Allah zai ture shi. Ko da kau shugaban malamai ne, ko shugaban ƙungiya ne, in dai yana cikin azzalimai, yana cikin waɗanda suke ba 'yan ƙasa wahala, yana da sa hannu cikin ta'addancin Najeriya da shigar da al'umma cikin tsanani, cikin kunci, wallahi sai Allah ya kauda shi cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da nake son ɗan ƙara faɗakar da mu shine, a yanzu dai an yi zanga-zanga, zanga-zanga ta ƙare ko? Domin shugaban ƙasa ya ba sojoji dama cewa su yi ƙoƙari su tsaye da zanga-zanga, su tsayar da zanga-zanga, kuma an ce zanga-zanga ta ƙare, ba kuma sauran zanga-zanga. Haka ne ko? Ana yi? Har yanzu ana yi? To idan ka mutane suka yi to suka yi zanga-zanga, duk wanda aka yi ma illa shi ya ja. Ga mahita ta ƙarshe jama'a. Wannan mahita ta ƙarshe zuwa ga shugaban malamai ne, shugaban malamai na Najeriya gaba ɗaya, tun daga kan shugaban musulunci gaba ɗaya shine sarkin musulmi. Mahita ta ƙarshe a Najeriya ita ce, shugabannin malamai, don girman Allah ku ɗauki wannan matakin, ku ga abin da Allah zai yi cikin ƙanƙanin lokaci. Matakin shine a yi ƙoƙari kowanne state, kowanne state su tara malaman state ɗin gaba ɗaya a wani ƙaton fili, a tara mutane, iya mutane, kuma malaman akwai masu kuɗi cikinsu ko? Don Allah waɗanda suke da hali su kawo abinci, a yi sati guda ana sallah ana karatun Alƙur'ani. A yi sati guda ana sallah ana karatun Alƙur'ani, ana addu'a. Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba sai kaga abin da Allah zai yi ga ƙasar nan. Duk wani munafuki, wani azzalimi, wallahi Allah zai ture shi. Ko da kau shugaban malamai ne, ko shugaban ƙungiya ne, in dai yana cikin azzalimai, yana cikin waɗanda suke ba 'yan ƙasa wahala, yana da sa hannu cikin ta'addancin Najeriya da shigar da al'umma cikin tsanani, cikin kunci, wallahi sai Allah ya kauda shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ai a dai ɗauki dai wannan matakin, ba wahala, ba zagi, ba bugu. Shugabanni masu mulki su je su ta mulki, ku kau talakawa, malamanku gaba ɗayansu a yi kururuwa kowane state, shugaban malamai na wannan state da shugaban ƙungiya na wannan state, ƙungiyar ban ce Izala kawai ba, ban ce Izala kawai ba, kowace ƙungiya inda tana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a taru guri guda, a ɗauki tsohon kundi shine Alƙur'ani, a karanta miraran wata kiraran, karatu biddiƙa, a yi sallah raka'a biyu kacal, a yi addu'a a kwana 7, sati guda ko kwana 3, ana yin haka nan a wannan ƙasai, a roƙi Allah, a kai ma Allah kuka. Wallahi tallahi wannan ita ce mahita ƙwara guda. Wani na iya cewa to ai mu gyara halayen, ko ba mu gyara halayen ba, ko ba mu gyara halayen ba, je kai ta zalunci, kai ta yin abun nan ɗinka, kai ta yin ƙuncinka, kai ta yin cutarka, ka dai zo a yawan na addu'a tare da kai. Ai daga cikinmu waɗanda za mu taru wuri gudan, ai akwai wanda shi baya zaluncin, to ka ci arzikin shi, wallahi za ka ci arzikin shi. Akwai mata waɗanda ba sa zaluncin, za ka ci arzikinsu. Ko babu su jama'a? Nagari sun ƙare? To ka ƙyale waɗanda ba nagarin ba. Duk in mu ba na ƙware ba ne, to Allah zai kalli zuciyar waɗansu da suke cikinmu, ‘yan ƙalilan sun ɗaga hannu sun ce Allah muna cikin wahala, Allah ka yi mana maganin wannan wahalai, Allah ka gusan muna da waɗanda suke ta'addanci a Najeriya na birni da na ƙauye, ya Allah muna roƙonka Allah ka kauda muna su, ko da gwamnoni ko ciyamomi ko su wane ne ma, Allah ka kauda su, ka ga abin da zai faru. Wannan saƙo ne zuwa ga shugabannin Musulunci na Najeriya gaba ɗaya, tun daga kan sarkin musulmi har zuwa shugabannin ƙungiyoyin musulunci na Najeriya gaba ɗaya, duka a ɗauki wannan matakin a ga mi za a yi, mi zai faru a Najeriya. Wallahi in an yi wannan kauto za a samu nasara. Allah ya ba ku ikon sauraro kuma ya ba ku ikon aikatawa. Muna nan muna sauraron ku, muna nan muna jiran ku. Idan shugabannin ƙasa sun bari, in ba su bari ba, in har kun kururuta ba su bari ba, to akwai wani salon da za a hito insha Allah. Sai an yi maganin wannan matsala a Najeriya in Allah ya yarda. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka magance muna matsalar mu ta Najeriya. Allah ka magance muna ita, innaka jawadu karim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaikum salam.
Yin hakan ya dace da sunna?
Kamar yin yaya?
A tattara da wannan a
Yin haka nan ya dace da sunna, a tara mutane a karanta Alƙur'ani a roƙi Allah, ya dace ƙwarai, ya dace a iya yi ƙwarai da gaske. A yi sallah ta nafila, a karanta Alƙur'ani, a roƙi Allah, Allah ya gusar da azzalimai, ya dace ƙwarai da gaske. Allah ya sa mun dace.